ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب نكاح الأمة على الحرة. إمام مالك zai kawo hukunci, mutum yana da matarsa ‘ya, zai kara aure ya mata kishiya, amma kishiyar baiwa ce, ya meke hukunci? A aurar da baiwa a ƙara a kan ‘ya ƙarƙashin igiya ɗaya. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر سئل عن رجل، أن تنبي عبد الله بن عباس da Abdullahi dan Umar, aka yi musu fatawa, aka ce mutum ne ta kanat tahta imra'atun hurra, yana da matarsa ya, fa'ara da an yankiha alaiha ama, to ya gashi kuma yana so ya kara aure amma baiwa, ya kawo ta kan ya su zamo ƙarƙashin igiya ɗaya. Fakariha an yajma'a bainahuma, suka ce a'a, karahatu tahrimin kina, suka ce a'a, ba za a hada ya da baiwa ba. An fahimci wannan mas'alar. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin al-Musayyib annahu kana yaqulu, Sa'id bin al-Musayyib sayyidu tabi'in, shi kuma ya ce: la tunkahu al-amatu 'ala al-hurra, ba za a auri baiwa a ƙara akan mace ɗaya ba, illa an tasha al-hurra, sai dai in matar ‘yar ta yadda. Fa in ta'atil hurra, in ‘yar ta yadda ta ba da ina baka izini auro ta ko da take baiwa ce ba komai, fala hasulusani min alqasmi, to sai a rasa girki, a raba girki gida uku, ita tana da kwana 2, baiwan na da kwana 1, in ta yadda. An fahimta? Ya ikon Allah. Fa in ta'atil hurra, in ‘yar ta yadda ai mata kishiya baiwa, ai radiyat alqiyamu ma'aha, ta yadda ta zauna tare da baiwa. Sai ta yadda man inna Allah faddala ba'dakum ala ba'd. Abubuwa fi kulli shay. Fi rizq, ma huwa rizq? La, laysa kulli shay. Ar-rizq ma bihi tufi'a, duk abin da aka yi amfani da shi rizq. Ilimi arziki ne, dukiya, mulki, kyau, ƙarfi, ko wannan duk arziki ne. Mana dangantaka, kasancewan ka ɗa ba arziki ba ne, da ka zama ɗa da ka zama bawa wani wani yafi ɗa, to shi kenan arziki ne kenan. Ku abubuwan da aka fahimci kuskure shine wai a daidaita kowa. Allah madaukakin sarki, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Haka aka ce manzannan Allah da suke su ne kololuwa, ma wani yafi wani. Dukkan annaba da manzannai daidai suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba daidai suke ba. Haka sahabbai, haka dukkan bayi, haka Allah yayi ya halicci bayinsa. To sa'an nan nan ne ake samu waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka, dole sai an yi haƙuri. Kasancewanta ya zaka auri baiwa, aka ce sai in ta yadda. In ta yadda to za a raba girki kwana 3, ita kwana 2, baiwa kwana 1. An yi zalunci? Eh? Ba yi zalunci ba. Ko an yi zalunci? Kai a wajenka sai a yi kwana ɗaya ɗaya ko biyu biyu kenan. Falil hurrati thuluthani min al-khasmi walil amati al-thuluth in ta yadda. Qala al-baji wa qad ikhtalafa fi dhalika wa qad ikhtalafa fi dhalika ala wa qad ikhtalafa fi dhalika qawl Malik.
Imam Malik an samu ƙarin bayani a cikin zantutukan shi a cikin wannan matsala. Faqila hadha alqawlu rawahu Ibn Habib an Malik. Aka ce abin da yake ciki, in ta yadda to tana da kwana 2, bai wannan da kwana 1. Idza kana zawju hurran, in mijin ɗa ne. Wa fil mudawwana min riwayat Ibn al-Qasim an Malik annahu raja'a qabla mautihi ila anna lil hurrati thuluthaini min al-qism wa lil amati thuluth. Wai suka ce a'a, ya janye wannan fatawar, kuma wannan fatawar ita ce tafi ƙarfi. Wal qawlu Thani yaqsimu bainahuma bis sawa. Wai suka ce a'a, tunda ya yadda ya aure ta, ta yadda ita ma a aure mata baiwa, shi a raba, ayi raba daidai tsakanin su. Wa huwa ikhtiyar Ibn al-Qasim, mazhabin Abdurrahman ibn al-Qasim al-Maliki kenan. Qala Ibn al-Mawaz wa alayhi thabata Malik wa bihi qala Rabi'a. Qarin saɓani aka samu wajen malamai, amma Sa'id ibn al-Musayyib yana gaban wayannan duk baki ɗaya, har Imam Malik. Shi ya ce in yar ta yadda auro mata baiwa ta zama kishiyarta, to ya tana da kwana 2, baiwa na da kwana 1. Ba haka shari'a ta yi ba? Baiwa mai je ne, mai hukuncin ta a cikin shari'a? Eh, rabi ko? Rabin abin da aka bari. Ba suna yi ne kan zuci, son zuciya ba ko? Ko suna yi ne akan son zuciya? Eh? Eh, bai gamsu ba ne, ba lallai ba ne ba ya gamsu ba. Alayya nahtul ma'ani an ma'adiniha wa ma alayya idza lam tafhamil. Eh? Haka ya ce, alayya nahtul ma'ani an ma'adiniha, abin da yake wajibi a kaina na yi bayani ne kaza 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 kaza. Wa ma alayya idza lam tafhamil baqara. Alayya nahtul ma'ani an ma'adiniha wa ma alayya idza lam tafhamil baqara. Abinda malami zai yi iya bayanin shi, amma lalle ne sai kowa ya fahimta. Wannan yanzu aka zama na shi kadai ne ba aka rasa, aka yi kasara shi, riba aka ci ko kasara aka yi? An ci riba saboda mutum ɗaya aka rasa.
Kiyasin baiwa a yanzu za ka yi kiyasi da darajarta da gidansu ko iliminta akan wanda bai isa ba a
A in dai su duka wannan matsala ce daban. Kiyasin baiwa da ya ba zai ɗauko ba, za a kiyasta shi da wacce aka auro 'yar gidan sarauta ko malamai ko masu kuɗi da wacce gidan talakawa, su duka 'ya'ya ne. Wannan babin shi daban ne, su duka 'ya'ya ne, suna da wannan 'yanci, suna da wannan hakkin. To amma kai kanka ka san wannan Allah ya fifita ta gidansu, wannan Allah ya fifita ta gidansu, wannan talakawa ne. Ba za a jawo wace gidansu da wadata da komai a ce sai ta yi daidai da talaka ba. Gara ai ƙoƙarin daga talaka, ita ma a ɗan kara mata jin daɗi sanadiyan wancan. An fahimta? Ba yadda za a yi a daidaita halitta. Allah da ya halittarsa bai daidaita kowa ya zama ɗaya ba fa. Ko ya mai da kowa ɗaya ne. Cikin hakkoki shine aka ce yadda kake da hakkin neman hakkinka, haka kowa ke da hakkin neman hakkin shi. Amma hakkokin kowa ɗaya ne? Hakkin kowa ba ɗaya ba ne. Hakkokin kowa ba ɗaya ba ne. An fahimta? Qala Malik, Imam Malik ya ce, wala yanbaghi, ay la yajuzu, baya halatta li hurrin an yatazawwaja amatan wa huwa yajidu tawlan li hurra. Baya halatta mutum ɗa yana da ikon auren ya ya je auri baiwa, ya ce bai halatta ba. Wala yatazawwaju amatan idza lam yajid tawlan li hurratin illa an yakhsha al'anata. In ba shi da kuɗin da zai auri ya sai baiwa, aka ce bai halatta ba sai in ya ji tsoron fadawa cikin zina. Fartikabu akhaffu dararaini ja'izu. An fahimta? Wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, dama an ce Imam Malik ya fi kowa kafa hujja da Alqur'ani da istinbati cikin Alqur'ani. Yace saboda Allah ce wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanati, duk wanda ba shi da halin da zai auro almuhsanati, a'a almu'minat, mu'minai, famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, fatayatikum ima'ikum almu'minat, bayan ku wanda suke mu'minai. Qala zalika liman khashiya al'anata Wanda yake jin tsoron in bai auri baiwar ba sai ya fada a cikin zina, to ya bashi, an bashi izini, ya zama larura kenan. An fahimci hujjar Imam Malik? Hujjarsa tana kan bigirinta ko kuwa a'a akwai ja? Ba ja, tana kan gwadabe ko. Qala Yahya qala Malik wal anatu huwa zina. Babu ma ja'a fi rajuli yamliku imra'atahu wa qad kanat tahtahu fa faraqaha. Wata mas'ala mai tsarkakiya kuma kenan. Mutum yana da matarsa sai ya sake ta, sai ta sake dawowa hannunsa a baiwa, ko an je an yaki an kamo kuma sai aka bashi, ta shiga ta fado cikin rabonsa. Me ke hukunci? Babu ma ja'a fi rajuli, mutum yamliku mar'atahu, zai mallaki matarsa, wata irin Hausa kenan, zai mallaki matarsa, sai ce wa qad kanat tahtahu, da matarsa ce fa faraka shi ya sake ta, yana da matarsa sai ya sake ta, garin yaya garin yaya kuma ta dawo hannun shi a baiwa, an je yaki an je menene a menene aka kama ta, ta zama baiwa. An fahimta? Garin rabo kuma sai ta fado hannunsa, ko ya saya ko aka bashi kyauta. Da mecece a wajensa? Matarsa ce, yanzu kuma ta dawo masa tana me? Baiwa. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن زيد بن ثابت أنه كان يقول، يتي زيد بن ثابت يناتشيوا في الرجل يطلق أمة ثلاثا، متين yana da baiwa, matarsa baiwa ce, shi sake ta saki uku, thumma yashtariha, sa'an nan sai ya saye ta, ta zama kuma mallakarsa. Innaha la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba za ta halatta sai ta yi wani auren, bi milki yaminin aw bi nikahin, la tahillu hatta tankiha zawjan ghayrahu. Yana da matarsa ya sake ta uku, shi ta dawo hannunsa kuma kwarkwara baiwa, zai take ta, zai sadu da ita, aka ce hatta tankiha zawjan ghayrahu. An fahimta? Wannan manya-manyan matsaloli ne, ba su ke da wahala fassararsu ba, yadda Imamu Malik ke kawo su yana zuba su, sai mutum ya mai da hankali. Manya-manyan matsaloli yake kawo yana zubawa, sai irin su Imamu Malik. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وسليمان بن يسار سئل عن رجل. سعيد بن المسيب da Sulaiman bin Yasar manya-manyan tabi'ai ne. An tambaye su dangane da mutumin da zawwaja abdan lahu jariya, yana da bawa sai ya auren masa wata baiwa. Fa tallaqaha al-abdu albatta, wannan bawan sai ya saki matarsa da aka auren masa saki uku. Thumma wahabaha sayyiduha lahu, sai kuma wanda ke mallakar su duka sai ce wannan matar taka da ka sake ta uku baiwa ta ce, na baka ita kyauta. Hal tahillu lahu bi milki yamin? Yanzu ba zance aure, yanzu ya zama milkil yamin, ta zama baiwarsa, zai iya saduwa da ita. Faqala, sai suka ce la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. Ana fahimta wannan matsaloli? Eh?
Irin wannan matsalolin da suke faruwa a lokacin zamanin malaman sun faru ne aka kawo fatawa gurin kuma a duniya shi ake hangen.
Eh. Kaji an ce su ila, an tambaye su, kana bacci ne?
A malam, muka yi tambaya abin bai faru ba, amma hangen zai iya faruwa sai a tambaya kan abu.
Ha? Ya dan Abdullahi dan Mas'ud ba mu yi maganarsa ba? An tambaye shi ya ba da fatawa, ya zo maka ya tambaya, aka ce kuskure ne, shekara gudu ya je Kufa, ya je, mun karanta? Yana sauka bai je gida ba, ya je wuri kai wannan matan sake ta, fatawar da na baka kuskure. Ya auku ne ko an kaddara ne? Ya auku ne. Ma'ana in mutum ya saki mace saki uku, ba ta halatta gare shi sai ta yi wani aure, ko da aure zai dawo da ita ko ta zama mallakarsa baiwa, ba zai take ta ba sai in ta yi wani aure. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik annahu sa'ala ibn Shihab An rajulin kanat, Imam Malik ya tambayi shehunsa Ibn Shihab az-Zuhri, ya ce mutumin da yake da mace ama baiwa mamlukatan, matarsa ce, rajulin kanat tahtahu amatun mamlukatun, baiwa ce wanda ke mallakanta, fashtaraha wa qad kana talaqaha wahidatan, da suke da take matarsa ya sake ta saki ɗaya, sai kuma ya zo ya saye ta wajen wanda ke mallakanta, ta zamo me baiwarsa. Yaya kenan? Faqala tahillu lahu bi milki yaminihi, ya ce da yana mallakarta ta halatta ya sadu da ita, ma lam yabutta talaqaha, tunda sakin da aka yi ɗin nan ba saki uku ba ne. Fa in batta talaqaha, a lokacin da ya sake ta din in saki uku ne, fala tahillu lahu bi milki yaminihi, ba za ta halatta gare shi ba don ya mallake ta, ta zama baiwarsa, hatta tankiha zawjan ghayrahu. A yanzu ana ganin fikin Imam Malik ko manya-manyan matsaloli ne, sai manyan malamai su suke iya warware waɗannan matsaloli, waɗanda suke da nutsuwa, suke da daman yin ilimin, ba hayaniya ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajuli yankihu al-amata, ga wata matsalar kuma, mutum ne ya auri baiwa, fatalid minhu thumma yabta'uha, ya aure ta tana baiwa wajen wani, sai ta haihu, thumma yabta'uha, sannan aka sayar masa, ya saye ta, ta zama baiwarsa. Innaha la takunu umma waladin lahu, za ta zama umma walad? Eh, ba za ta zama ba, saboda me? Ta haihu tana baiwa. بذلك الولد الذي ولدت منه وهي لغيره حتى تلد منه وهي في ملكه. Yace magana ta fito fili ko? Hatta talida minhu wa hiya fi mulkihi ba'da ibtiya'iha iyyahu, sai dai bayan ya sai ta ya mallake ta, sai ya take ta, sai ta haihu, ta yanzu ta zama ummu walad ke. Amma lokacin da ta haihu tana baiwa baiwar wani. Ana fahimta wannan masaloli? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa inishtu, in ya saita tana da ciki fa, wa inishtaraha wa hiya hamilun minhu, a lokacin tana da ta ɗauki ciki daga gare shi, shi ya mata ciki kafin ta haihu, sai aka sayar masa ita, sai ta zamo mallakarsa. Thumma wada'at indahu, sa'an nan ta haihu a wajensa, kanat umma waladin bizalika alhamli fi ma Nura, wallahu a'lam. Imamu Malik ke na ga ce Imamu darul hijira ke, saboda ƙwarewa da bai wanda Allah ya mishi, ana ya zama karin magana, la yufta wa Malikun fil Madina. Babu ma jaa fi karahiyati isabati al-ukhtaini bi milki yaminin wal mar'ati bi ibnatiha. To an ce a shari'a mutum ba zai auri uwa da ɗaya ba, haka ‘yan uwa guda biyu, ya da kanwa, ba zai aure su ba. To in ya mallake su duk bayi ne fa, uwar baiwarsa ce, ‘yar baiwarsa ce, yar baiwarsa ce, kanwan baiwarsa ce, zai sadu da su duka baki ɗaya? Aure aka hara ko? To in ya mallake su bi milki yaminin fa, zai sadu da uwar, ya sadu da ‘yar, tunda duk sun zama bayansa, ba su da zabi. ‘Yan uwa guda biyu, ya da kanwa ɗin, zai sadu da ya, ya sadu da kanwa, tunda bayansa ne, ba su da zabi. Ka taɓa tunanin wa'annan matsaloli? Duk manyan malamai ba suna gabatar da Muwatta kan sihahu sita duka fa. Abin da yasa aka cire su shi cikin wa'annan, saboda wa'annan matsaloli, su hadisai kadai suke kawowa, kalma kalma biyu ne sai su kawo hadisai. Imam Malik akwai balagat, sannan ga maganganu da yake kawo na fikihu. To shi yasa ba su saka shi cikin sitta ba, amma su dukkan masu sittan sun san Imam Malik na gaba da su. Dukkan su wanda ke da riwaya daga Imam Malik da ita yake fara buɗe babin kaza, in yana da riwaya wajen wane da wane, ga riwaya wajen Imam Malik, har Imam Bukhari da ita yake farawa, saboda darajar Imam Malik. An sawara wannan mas'alar ko? Mutum ya mallaki uwa da ya, bayinsa ne, suka zama bayinsa, ko ya da kanwa suka zama bayinsa, A aure an san ba zai hada su ba, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa ko. To yanzu bayi suke a wajensa, zai iya saduwa da su duka. Za mu ji abin mamakin da ya faru ko. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبيه أن عمر بن الخطاب سئل عن المرأة وابنتها من ملك يمين. أنت mai Sayyidina Umar to mace ce da ‘yarta, mutum da ya mallake su, ya saya ko aka bashi, tuta'u ihdahuma ba'da al-ukhra, za a sadu da uwar a sadu da ‘yar, ko a sadu da ‘yar a sadu da uwar. Fa qala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce, ma uhibbu an akhbarahuma ata'uhuma, akhbarahuma ata'uhuma, bana son na sadu da su su biyu guda duka baki ɗaya. Wana ha nahai tahrimin an zalika, ya ce kada ayi haka. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Qabisata ibn Zu'aib anna rajulan sa'ala Uthman ibn Affan an al-ukhtayn min milk al-yamin. Wani ya zo ya tambayi Sayyidina Usman, ‘yan uwa guda biyu, ya da kanwa, mutum da ya mallake su, ya zai yi? Hal ya jima'u bainahuma, zai hada su duka ya sadu da ya sadu da kanwa? Can magana ake wa an tajma'u bainal ukhtani cikin menene? Aure ake magana. To wannan ba aure ba ne, milki yamini ne, ya mallake su ne, ya saya ko an bashi ko sun fado a cikin rabonsa. Faqala Usmanu, she Sayyidina Usman ya ce, ahallathuma ayatun wa harramathuma ayatun. Ai ahallatuhuma ayatun, wace aya ta halatta su baki ɗaya? Qala wa hiya qawluhu ta'ala wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, illa ma malakat aymanukum. Da kuma aya wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Wannan ayan zahirinta me yake nunawa? Halacci. Yace ahallatuhuma aya wa harramatuhuma aya. To wace aya kuma ta har ma hiya al-ayatu allati harramatuhuma? Qala wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Ahallatuhuma ayatun wa harramatuhuma ayatun, fa amma ana, amma ni fala uhibbu an asna'a zalika, bazan yadda da wannan ba. Qala fa kharaja min indihi, sai mai shi ya fita. فلقي رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن ذلك. Shi ya samu kuma wani sahabi ce, to ya ga abin da na tambayi Sayyidina Usman, ga abin da ya faɗa min, wata aya ta halatta, wata aya ta haramta. Bayan ya bayyana mishi gaskin al'amarin, sai bayyana mishi shi matsayinsa da fatawarsa, ya ce shi ba zai yarda da haka ba. To gashi kai me kace? Faqala law kana li min al-amri shay'un thumma wajadtu ahadan fa'ala dhalika laja'altuhu nakalan. Wani suka ce Sayyidina Aliyu ne, ya ce inda ina da in al'amarin hannuna yake aka samu da na mai da shi izina kowa ya gani, duk wanda ya mana ai sai ai mishi an ladabtar da shi, a mai da shi nakalan, izina, kowa ya san cewa bai daidai ba. Qala Ibn Shihab urahu Ali ibn Abi Talib, ya ce ina tsammanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine zantar da wannan hukunci. Qala wa haddathani an Malik annahu balaghahu an Zubair ibn al-Awwam mithlu zalika. Aka ce sayyidina Zubair ibn al-Awwam shi ma haka ya faɗa. Haka mazhabi Sayyidina Usman kenan ko da Sayyidina Ali. Qala Malik, Imam Malik ya ce fil amati takunu inda ar-rajuli fayusibuha thumma yuridu an yusiba ukhtaha innaha la tahillu lahu. Imam Malik ya ce takunu inda mutum na da baiwa tana tare da shi, shi sadu da ita, thumma yuridu an yusiba ukhtaha, sa'an nan kuma akwai kanwanta koyarta, ita ma baiwacce shi, ita ma yana so ya sadu da ita, innaha la tahillu lahu. Ce tunda ka sadu da yar kanwar ta haramta, tunda ka sadu da kanwa yar bata halatta ba. An fahimta? Sai ce hatta yuharrima alaihi farja ukhtiha, sai in ya haramta ma kanshi Saduwa da yar ko kanwa ta wace hanya? Ya aurar da ita, ya bayar da ita, ta fita cikin mulkinsa, ai ba zai sadu da ita ba kuma, to shine zai iya yin abin da zai yi ko hatta yuharrima alaihi farja ukhtiha bi nikahin aw itaqatin aw kitabatin, ko ya aurar da ita ya ba wani, ko ya yanta ta, ko ya ta zama mukataba, aw ma ashbaha zalika, yuzawwijaha abdahu aw ghayra abdi aw ghayra abdihi, ya aurar da ita ya ba bawa, sai da ya aurar da ita ai ta haramta gare shi kuma kenan. An fahimci wannan matsalar? Babu annahi an yusiba ar-rajulu amatan kanat li abihi. Babin da ya zo ayin hani, ubanka ke mallakan baiwa, she ta dawo hannunka ya baka, zaka sadu da ita? An baka ta zama baiwarka, zaka sadu da ita? Abba ya za a ji? قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب وهب لابنه جارية. سيدنا عمر yake da baiwa sai ya ɗauke ta ya ba ɗansa kyauta. Faƙala la tamassaha fa inni qad kashaftuha. Ce gaci na baka ita kyauta, sai dai ta yi ta yi ma hidima, amma kada ka kuskura ka sabu da zadu da ita. Kad kashaftuha, ma ma'ana kad kashaftuha? Eh? Na yi me? Ah, ba ya sadu da ita ba. Ya kalli wani wuri cikin jikinta da ba ta son a gani, da inda an gani sha'awa zai tashi, kuma kallo na sha'awa. Tunda ya yi sha'awanta, ya kalli wani ɓangare cikin jikinta inda take ɓoyewa, to shi kenan ta haramta ga ɗansa, ba zai sadu da ita ba. Fa inni qad kashaftuha. Qala al-baji ma'anahu annahu nazara ila ba'd ma tasturuhu min jasadiha ala wajhi talab at-talazzuz. Wani ɓangare cikin jikinta da ba ta son a gani, shi kuma ya kalla saboda jin daɗi, ba bai wasu bace ba, ya halatta ya sadu da ita, ya halatta ya kalle ta ji daɗi. To tunda ya kalli jikinta, kirjinta ya kalla, kafarta ce, cinya, duk wani wuri da yake in namiji ya gani wajen matarsa ko bai wasa, sha'awarsa zai tashi, ya kalla kuma da niyan sha'awa. Abinda bai faru ba shine saduwa. Wal istimta'i fa abdal illata al mujiba lit tahrim, sai nuna ma dan nasa illar da ta sa ya haramta mishi ya sadu da wannan baiwar. Wa huwa al kashfu. Falau kana al mulku kafiyan kama yaqulu Shafi lam yahtaj ila zalika. Yace da a ce mujarradin ka mallaki mace ta halatta gare ka, kamar yadda Shafi'iya suka ce, da Sayyidina Umar bai yi wannan bayani ba. Tunda abba Alhaji ya kalli wani wurinta, kirjinta, cinyarta, kafanta, wani wuri jikinta da ya kalla don jin daɗi, to ta haramta ba ɗan shi ya baka kyauta, sai dai ta yi ma hidima. Eh, ka tuka ma tuwo, ka aike ta, ya za ka yi, za ka sadu da ta, abba ya sadu da ita ko ya kalli ɓangaren jikinta inda ya tada sha'awan abba ya tashi kanta, kuma kai kuma za ka je ka tada sha'awan ka akan ta ne? Na me? Eh? A shi bai faɗi haka ba, bai ce abba ka hada ni da haɗari ba, ba haka ba ne ba. Ya bata, ya bashi, ya ɗauke ta ya bashi, in ya je sayar da ta Umar zai hana ne? In shi ma ya ɗauka ya bayar Umar zai hana ne? Ta zama mallakarsa, ko ta saya tana yi masa hidima, ko ta saya ta haɗari. Haka wani ya ce abin da yake hana musu aiki wannan jelar, ya ce wanda ya hada mu da ita ya san haɗarin da ke tare da ita. Wanda ya hada mu da ita ya san haɗarin da ke tare da ita. Babban fitina kenan mace wajen namiji. Wayannan za ka yi ta mamaki su yanzu a lokacin manyan matsaloli ne fa. Kafin ka ga ya mace ko ka ga yana da wahala, yana da wahala. Shi yasa mace ke da daraja wannan lokacin. Yanzu kana da mata biyu, uku, huɗu ko menene, a lokacin matar ka ɗaya ce kuma mace ƙwaya ɗaya ce.
Me ina ma'anan ma shari'a ta ce mutum matarsa na haila zai in ta daura kwarjalle zai ji daɗi sama da menene da menene, mutum me ya ƙyale ta barga sauran matar ta sai nemi izini mana. Da ba haka ba ne ba, akwai wahala fi sabilillahi, kuma wacce ka fitinu da ita akwai wahala. An fahimta? Sai na Umar yana da baiwa, wata rana ya kalli wani ɓangare cikin jikinta inda ke tada sha'awa, kuma ya kalla ne don ya ji daɗi ya tada sha'awarsa, amma bai sadu da ita ba. Baiwar sai ya ɗauka ya ba ɗansa, ya ce gashi na baka ita, amma fa kada ka sadu da ita. Saboda me? Na kalli wani wuri a cikin jikinta saboda sha'awa. Ina ya kalla? Eh? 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 Me ya ce wani wuri a cikin jikinta ko? Qala wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn al-Mujabari annahu qala wahaba Salim ibn Abdullah libnihi jariyatan. Salim dan Abdullah dan Umar shi ma yana da baiwa, sai ya ɗauka ya ba ɗansa. Fa qala, ya ce la taqrabha, kada ka kusa da ita, fa inni qad aradtuha falam anshat ilaiha. Kaga na baka ita kyauta, amma kada ka kuskura ka sadu da ita. Na je zan sadu da ita amma ban samu, sai na samu kasala, ban samu nishati da zan sadu da ita ba, shi yasa saduwan bai yi ba. Amma komai, duk komai an shirya, watakila ma an yi rubuta ciki, amma saduwan bai yi ba saboda sha'awar ta ki tashi. An fahimta? To ga na uku wanda shi ya fito fili. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن أبا نهشل ابن الأسود قال للقاسم ابن محمد إني رأيت جارية لي متكشفا عنها وهي في القمر. Yace ina da baiwa, sai na kalle ta a cikin hasken wata ba tufa jikinta. Fajalastu minha majlisar rajuli min imra'atihi, sai sha'awa ta tashi min, sai da naje na yi rubuta ciki zan sadu da ita, sai ta ce ina fa haila fa, kaga ina haila fa. Sai me? Sai tashi. Fa qalat li inni ha'id, fa qumtu, sai na tashi. Falam aqrabha ba'd, daga nan kuma ban taba saduwa da ita ba. Afa ahabuha libni yata'uha, zan ba dana ya je na saduwa da ita? Fanahahu alqasimu an zalika, ya ce kada ka kusura kai wannan nahai tahrimin. Wayannan maganganu za su ba ku mamaki yanzu halin da ake ciki yanzu, tunda komai ya riga ya zama gashi nan ko. Qala wa haddathani an Malik an Ibrahim ibn Abla. Sa'annan kuma su kwarakwaran suna da wata fitina ce ta musamman, wallahu a'lam. Ga matan aure da darajarta da mene, wata ran sai ka waye gari baiwar kake sha'awa. Ba haka ba ne ba? A cikin riwayoyin da aka kawo, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma halallahu laka, aka ce me Nana Hafsa ta je gidansu ta dawo sai ta tarar da me manzon da me eh baiwarsa. Ta ce ya manzon Allah, baiwa kuma ɗaki na akan shimfiɗa ta. Ce to shikenan, kada ki faɗa ma kowa, zan haramta ma, na haramta maka kaina. Yana haramta maka sai Allah ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Dan me ina ruwanka ya me lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajika, dan me kake haramta maka abin da Allah ya halatta maka dan ka nemi yaddan matarka? Wallahu ghafurur rahim. Eh? Eh, wallahu ghafurur rahim. Afa Allahu an kalima azinta lahu. Ba haka ba ne ba? To shi yasa ba yadda za a yi rayuwa namiji da mace sai Allah da ya halicce su. Kuma haka rayuwar take, fitina ce. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan. Duk arzikin da Allah ya baka sai ya jarrabe ka a ciki. Kyau arziki ne, iya girki arziki ne, Daɗin rayuwa arziki ne, shi kenan ba ki san Allah zai jarrabe ki a ciki ba? Ainihin asalin matsalan ma ina ta fito. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Magana ta kare kenan ko? Allazi khalaqal mauta wal hayata limadha? Liyabluwakum, don ya jarrabe ku. Shi yasa komen kanki, komen daɗin rayuwarki, wata rana sai ki samu kanki ke ke girki, sai Allah ya janye sha'awanki a cikin ran mijinki, baya sha'awanki. Wanda da ya kalle ki sai sha'awarsa ta tashi, da ya ji ƙanshin jikinki sai sha'awarsa ta tashi, da ki ya taba jikinki sai sha'awarsa ta tashi. Yau ki dabaran duniyar nan duk abin da zaki lalamo, duk yadda kika salla gwanin fitila haka yake. Duk gwanin kin yaki yiwuwa. To ya za a magance, ya za ki magance wannan? Haka za ku kwanta kuna shurin juna, ki juya ki yi tsaki, ki juyo ki yi tsaki, ya juya ya yi tsaki, ya juyo ya yi tsaki, har gari ya waye. Wannan baya nuna cewa darajar ki ta ragu fa, jarrabawa ce daga Allah. Wata rana kuma sai ki waye gari duk duniya ba mace sai ke a wajen shi. Abinci na da daraja ne lokacin da ake sha'awarsa, darajar ki wajen mijinki lokacin da yake sha'awarsa, yake sha'awar ki. Amma in sha'awar ta tafi, sha'awar kuma baiwa ce daga Allah. Allah ne ya halicce shi, ya ba mutane kyauta, amma tana hannun Allah ne. Ba za ka sarrafa yadda ka ga dama ba. Kyauta Allah, kamar yadda Allah ya saka ma mutane menene ƙarfi na sha'awa da son abu. Sha'awar da kake da ita ɗin nan ita ta sa kake tashi ka je ka zama mai ɗinki, ka zama mai direba, ka zama manomi, ka zama mai kaza kaza kaza. Kana sha'awar ka samu kuɗi, kana sha'awar ka tara kai kaza, kana sha'awar kai kaza. Wannan in Allah bai saka mana ba, rayuwa ba za ta tafi, sai ta tsaya waje ɗaya. Ana fahimta? To wannan sha'awar ita ke haifar da ka sadu da matarka, ki sadu da mijinki. An fahimta? Amma abu ne da yake hannun Allah ba hannunku ba. Ran da ya ga dama sai ya cire, ba ki da yadda za ki yi, ba shi da yadda zai yi. Ba abin da ya fita da hankali namiji yana so ya sadu da matarsa, abu ya ki yiwuwa. Ba abin da ya fita shi hankali ga mace tana son su sadu da mijinta, abu ya ki yiwuwa. Wanda da yana kallon ki ko yana kallon wani wurin jikin ki sai ga sha'awa ta tashi kaman ya hauka. Yau duk iya yin ki kin yi abu ya ke yiwuwa. To ya za a magance wannan daren? Wannan daren kuma sai ya fi duk wani dare tsawo. Ana Allah Allah gari ya waye, gari ya ki wayewa. Ki yi fushi kuna shurin juna, ban da shurin juna ba abin da za a yi har gari ya waye. Ki juya ki yi tsaki, ki juyo ki yi tsaki, ya juya ya tsaki, ya juyo ya tsaki. Abu ya ki yiwuwa, kuma hakkinta ne da girkinta ne, ta ki bata ba da izini kuma a je wani wuri ba. To ya za a yi? Sai a yi sulhu. Ya za a yi sulhu? Aka ce malamai suka ce matakan girki, al'inas ɗebe kewa, keke girki yau, ai kina jin daɗi kazar-kazar, a je a sau kaza, mai gida zai zo zaki girki, duk gwanin ki zaki saka a ciki. Na farko kenan al-istinas, wannan ko kina haila ne ko baya son ko ba kwa shiri ne, dole a baki haƙƙi. Sa'an nan al-muqaraba, kin gama girkin kin kawo an ci, ki je ki shirya, ki fiye turare da hoda, ki zo ki zauna ana hira, yana jin ƙanshin jikin kina jin ƙanshin jikin shi, muqaraba kenan. Sa'an nan mujanasa, a zo kusa da juna, duk wannan haƙƙin ki ne a baki. Bayan haka almuwaqa'a, saduwa, malamai suka ce wannan ba wajibi ba ne. Duk inda aka faɗi wannan magana sai ga mata dan me ya sai a ce a'a ai ba fada ake yi ba. Malamai da hankali da hikima da ilimi suka fada, suka ce saduwa na yiwuwa ne inda sha'awa. In babu sha'awa saduwa za ta yi, zai yiwu? To duk macin da in kika iya kika tada sha'awar mijinki, kike da mulki, ya fi ki sanin inda abu yake, da rarrashi da fada da alkawari da menene da menene, duk yanda zai yi rannan sai yayi.
Saboda kin tada hankalin shi. Amma sha'awa ba sha'awa, sha'awa ba ta tashi ba, yaya abu zai duk abin da yake lalamo sai ke lalamo lagwanin fitila. Sai me? Sai me? Sai haƙuri. Ba zai taba yiwuwa ba. Ba zai taba yiwuwa ba. To yaya za a yi wannan hakurin? Shi ya ce sai a yi sulhu, wani kuma ya ce sai a yi mai? A yi fada? Sai a yi yaya? Wannan matsalar ba kanki kaɗai yake ba, gobe za ka ga ita ma tana girki sai Allah cire sha'awa. Duk duniya ke kaɗai ce mace mai tada sha'awa, mai gidan hankalin shi kanki yake. Da shi yasa zamantakewa na aure ba wai son zuciya ba ne ba fa. Kada ka taba tsammanin cewa zaka bi son zuciya ka ji daɗin aure. Kada ki taba tsammanin zaki bi son zuciya ki ji daɗin aure fa. Allah na da ka'idan da ya shimfido a cikin aure. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa'annan ayoyi guda uku sai kai ƙoƙarin abbaka su a cikin rayuwar, sai Allah hore maka ita ka more ta fiye da yadda kake tsammani. Duk inda mijinki ya kai da sanki ko da kuɗi ko da menene da menene, sai kin tabbatar da wa'annan abubuwa, sai Allah ya hore miki shi ki samu sama da abin da kike so. Amma aka kauce, Allah yana kallon ba wanda zai ji daɗin rayuwar. Duk wanda ya ce maka akwai wani abin da ya fi mace daɗi a cikin rayuwar nan, da mulki da siyasa da kuɗi, wallahi duk bayan mace suke. To me amma me yasa ba a jin daɗin yadda ke wata fa har ta gama rayuwarta daɗin da ya kamata a ji da ita jikinta ba za a samu 40% ko 50% ba, amma a kai 100% sai an tabbaka waɗannan abubuwa duka baki ɗaya. Haka kai ma yadda za a more ka ba za a samu 100% ba. Wannan sai farare kuma ƙasashen Larabawa ita ce za ta samu 100% game da mijinta, shi ma zai more ta 100%. Shi sa mace ɗaya za su rayu shekara nawa ya fi wani da zai auri mata huɗu ya fi shi morar mace. An fahimta? Inni ha'idun, sai da ya zo zai sadu da ita yaro sai ta ce ina haila. Falam aqrabaha ba'du afa ahabu libni yatauha, zan ba dana ya je na saduwa da ita. Fanahahu alqasim an zalika, ya ce a'a. Qala wa ka'ida rayuwa fa ka'ida ce, Allah da ya halicci halittarsa ya sa komai ka'ida, sai ka bi ka'idan abin da ake bukatan zai yi. Duk duniya ana cewa musulmai rikon addini yasa suka koma baya, ba haka ake fada ba, kuma abin akasi ne, rabuwa da addinin shi yasa suka koma baya. Duk duniya, duniyar nan ta jima tana tafiyar da al'amuran ta fa. Daulatul Rum da daulatul Faris su ne gabas da yamma yanzu. Sun shekara nawa nawa ga ilimi, ga hazara, ga tsare-tsare, ga tsare-tsare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin Laraba, Laraba ba su da komai. A cikin shekara 23 manzon Allah ya hada komai kakab baki ɗaya. Aka zo ana futuhat, sai da duniyar nan ta zauna hannun musulmai shekara 1000 suna tabbatar da shari'ar musulunci shekara 1000. To waɗanda suke so su yi musu kutun gwila suka fahimci rikon wannan addinin, duk sa'an da suka yi riko kyakkyawar riko da wannan addinin ba wanda ya isa, ba wanda zai yi musu. To sai suka fara me? Suka fara shigo da abubuwan da zai raunata addinin zukatan musulmai, har aka daina aiki da shari'a. Ana daina aiki da shari'a sai suka ɗauki wannan rabkana da musulmai suka yi, suka je suna ta fama, suna ta fama, suna kere-kere, suna menene da menene, suka mallaki abubuwan da musulmai ba su mallake su ba, na kayan yaki, na dukiya, na duniya, da komai da komai. To sai suka zama suke sama, sai su tilasta musulmai abin da suke so na ra'ayinsu da kafircinsu da komai yadda suke so, haka musulmai za su yi, kuma dole a yi, in ba haka ba za a ƙyale ku ba. Wannan nesatan addini da musulmai suka yi shi ya koma da su baya, ko riko da addini? Nesatar addini. Lokacin da suka yi riko da addini shekara 1000 duniyar nan tana hannun musulmai ne, ba wanda ya zamanin Sayyidina Umar bin Abdulaziz sai da aka je Afirikiya, aka je Sham, duk sai da aka je ba inda aka samu mai buƙata balle a bashi kuɗi. Wata rana ya zo zo na ce a duba baitul mali, me ke ciki, me aka ɗauka ciki? Aka ce watan da ya wuce dai baitul mali an ce da dirhami 1000 ne ko. Yace duk mutalakawa ana mutane, aka ce a ranka ya daɗe, sai da aka bi kakkaf ba a samu wanda zai karɓa ba, kowa a wadace yake.
To nan ne kadai musulmi aka ce Afirikiya, sai da aka je aka bincika kakaf ba mai buƙata. Ya ce to alhamdulillah. Amma ana muna yaudarar kanmu da ƙarya da zalunci da menene da menene, duk shi ya jefa mu a cikin wannan wahalhalu baki ɗaya. Don Allah madaukin sarki ce wala yansuranna Allah, wala yansuranna Allah man nasaru inna Allah, ina mana inna Allah qawiyyun aziz. Abinda Allah ya fada ɗin nan me yasa? Saboda qawiyyun, la qawiyyun, ina mana la qawiyyun, wallahi tabbas mai ƙarfi ne. Azizun, ma mana azizun, buwayayye, ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, shi ne buwaye gagara misali. To amma kun nesaci addinin Allah da shari'arsa, yana kallo wala yansuranna Allahu man yansuru, ba haka ya faɗi ba, alkawari ne. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu ma'ahu. Amma addini ya zamo ma kowa sai yadda ya ga dama yake yi. To sannan sai kuma aka taso aka samu akasi, ana son shari'ar addini ta hada ko ina. Bayan ko ina an hada da shiririta da shakiyanci, sai malamai suka ce a hanyar da za a bi yanzu, ni a gidana na aiwatar da shari'ar musulunci, kai a gidanka ka aiwatar da shari'ar musulunci, kowa ya aiwatar da shari'ar musulunci a gidan shi. Dole gwamna da sarki za su ga cewa ba abin da za a yi shi shari'a, saboda kowa yana yi a gidan shi. In ka yi a gidanka ka fito waje, shi ita shari'ar za ka yi aiki da ita. To ina gwamna ko shugaban kasa ko sarki zai ce a yi aiki da dokan wani doka? Kai ka ba da dama aka yi aiki da wata doka ɗin, aka bar shari'ar musulunci. Shi yasa kai ma za ka ɗan da ku daga kana shan wahala, ga dukiya, ga arziki, ga wadata, amma kullum maganar da ake, in dambu ya yawa baya jin mai, in dambu ya ce muku dambu na yin yawa. Allah da ya halicci halittarsa bai bari dambu ya fi mai yawa ba fa, bai sawa mai ya fi dambu yawa, haka Allah ya yi. Tabbas ne. Qul a innakum latakfuruna billazi aha ya ce me zalika, sai ya ce me wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilina wa qaddara fiha aqwataha. Allah ba zai taba halittar mutane miliyan 100 a Najeriya ba su arzikin miliyan 100 ba ɗaya ba, sai dai ba su ma ninkin ba ninkin. To ya haka aka shiga cikin talauci, dukiyar arzikin da miliyan 1 za su ci, shi a je a kera makami ɗaya, a ɗauki dukiyar a kera makamai da su rana ɗaya a je a rusa surka. Me zai hana ɗan adam shiga cikin talauci? Arzikin da mutane miliyan nawa za su ci, mutum ɗaya je kwashe shi kakaf, ya je haka rami ya sa. Da ana aikawa ƙasar Turai ne, yanzu ya zama masifa, ya je haka rami ya sa. Me zai waye ce dukiya kuɗi na da amfani a cikin rami? Dukiya sai an fito da ita, kuɗi sai an fito da shi, an aiwatar da shi, sai al'umma duk su samu su ji abin nan. Yanzu kana da miliyan 1 ka ce bari gina gida na miliyan 1, kana cewa bara na gina gida na miliyan 1, mutum miliyan 1 za su ci riba wannan miliyan 1 naka. Daga mai sharewa, daga landan sabe, daga mai hakan foundation, da kowa sai ya samu cikin miliyan 1 ɗin nan, ya je ya sayo matarsa a tamfa, takalmi, ya biya kuɗin makaranta, ya sayi mai 'ya'yansa jaka, ya biya kuɗin haya, ya yi komai da komai. Kai kana zaune tukunna, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, har a kai ƙarshe a zuwa mika maka makulli a ce ranka ya daidai an gama. To daga yau za ka fara morar wannan, kowa ya ci amfanin wannan abu. Shi yasa in ana so a biya 'yan kwangila hakkokinsu, a biya masu basussuka basussukansu, dan kwangila ana biyan shi bashi, me zai fara? Shi ma zai biya basussuka, zai shiga kasuwa ya je sai matarsa takalmi da dan kwali, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa, ma'ana kuɗi ya kama hanya kenan, yana shiga hannun mutane, sai ga rayuwa ta dawo. Amma kowa ya zauna ana zaman takaba, kowa yana zaune ba kuɗi hannun shi. Yara duk makarantu an rasa yadda za a yi. Da duk rigiman mutum in aka kai jarrabawa ta kai, ka ce in bai biya ba ba zai zo jarrabawa, duk inda zai je samu kuɗi zai samu. Wallahi yanzu ana jarrabawa aka kori yaro sai ce zaman ka ta ciki ake ko ta makaranta.
Wannan tsarin kafin a gama ilimi ya mutu. Tarbiyya, waɗannan da suke ɗaiban dukiya an san su masu makami ne, sai wanda ke riƙe da makamai suke matattalin arziki mai zagon kasa, ba haka ba ne ba? To kafin a gama faɗa da su, a samu ko shekara nawa ne a gama da su, kafin a zo kuma an tarbiyyantar da mutane su kuma bila adadi, masu garkuwa da mutane, masu sata, masu menene, masu fyaɗe, masu menene, duk al'umma kuma ta lalace, tunda har masallaci ake shigowa a yi sata. To wayannan mutanen sun fi wayancan yawa. Lokacin da za su fito, wani ya riga ya je ya fara, ya saba da satar, ko an gyara kasa ba zai iya dainawa ba. Eh, ba zai iya dainawa ba, kuma sun fi yawa. Fitina za ta faru a cikin rayuwa. Abin da ke faruwa shine abin mamaki, sai ka ji ai wani dan shekara 60 ya mai shekara 7 fyaɗe. Yaushe aka taba ganin wannan? Yaushe aka taba jin wannan banda yanzu? ‘Ya'yan shekara 25 sun je sun samu tsohuwa ‘yar shekara 70 su yi mata fyaɗe. Wannan da Allah, wannan ba zai ja hankalin mutane wace irin rayuwa ake ciki ba ne ba? Kuma an faɗa cikin rediyo, kowa ya ji, ‘yan sanda sun faɗa, ba za ka taba jin waɗanda suka yi nan me aka yi musu ba. Ana tarbiyyantar da waɗansu, ana nuna ma waɗansu hanyar yin waɗannan abubuwan kenan. Waɗanda suka yi me aka yi musu, ina aka kai su? Maganar ta sha ruwa. Shi kenan kuwa, magana ta sha ruwa. To shi yasa daga baya halin da za a zo a samu kai a ciki, wallahi tallahi ya fi hatsari da halin da ake ciki fa yanzu. Yanzu masu iko ne, ɗan boko suka shiga ofis suna yi tattalin arziki mai ta'annuti, zagon kasa. To wa'annan mutane ne, ya ji yunwa, ya ji talauci, ya ji sai fara sata, sai ga yana samu, ya suka fara. Yanzu da kafin ka ji an yi fashi ai mai sai manyan mutane, yanzu yara suke yi, bindiga ke hannu sai su tare babban mutum, su kashe matan shi ko su kashe shi ko su yi fyaɗe ko su yi menene. Tun da zuciyarsu, duk tun daga radda zuciyarsu saba da wannan fa ba wanda zai iya raba su da wannan, kuma ba wanda ya ga me ake yi musu ko ina suke, sai dai aji. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن إبراهيم بن أبي عبلة عن عبد الملك بن مروان أنه وهب لصاحب له جارية. عبد الملك بن مروان شيبا وان أبو كنسا بيوا، ثم سأله عنها، سأل سيتا بيشي ناوان بيور، فقال ina baiwar da na baka? Sai ce qad hamamtu an ahabaha libni, ahibaha libni, ahabaha libni, ai na niyan na ɗauke ta na ba ɗana, fa yaf'alu biha kaza wa kaza, in ba ɗana ya je hole yayi kaza ya sadu da ita. Fa qala Abdul Malik, shi Abdul Malik ya fada ma Marwana, shi Abdul Malik ya ce la Marwanu kana awra'a minka, ai Marwanu ya fi ka hankali, ya fi ka tsantseni. Wa haba libnihi jariyatan, ya ba ɗansa wata baiwa, thumma qala la taqrabha, sannan ce mishi kada ka kusance ta, fa inni qad ra'aytu saqaha munkashifatan. Ma ba da saq? Wai na kalli korinta ba tufa a ciki, daga hasken shi. Yasa mace tun daga tsakar kanta har tafin kafanta fa wajen jin daɗi ne, fitina ce. Tun daga tsakar kanta har tafin kafanta, in dai mace ce, fitina ce ga namiji. An fahimta? An fahimta? Eh? Ban ji ba? Wai me? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام.